Assalamu alaikum, no somri, on nyalli jam? Inde am Khadija daga Adamawa, mi wawi volwugo Hausare e Fulfulde.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya yi wa jarumar Kannywood Khadija Abubakar Mahmud rasuwa. Allahu Akbar. Hakika mutuwa wata babbar aya ce ta zahiri ba baɗini ba, wadda ya kamata ta sa mutum ya ji tsoron Allah ya aikata alkhairi, domin shi ma wata ran tana nan zuwa kansa, ko ya shirya mata ko bai shirya mata ba.
Wasu na ganin hakan.
Domin kuwa Allah Subhanahu wataala ya tabbatar da maganar mutuwa a cikin Alƙur'ani mai girma, inda Allah yake cewa kowace rai sai ta ɗanɗana ɗacin mutuwa. Kuma hakika babu wanda zai san yaya yanayin ɗacin mutuwa yake har sai lokacin da ta zo kansa.
Na ba na gane wasu dalilai.
Kuma a lokacin da mutum ya ji wannan ɗacin mutuwa, shi kenan tashi ta ƙare. Ba kuma zai iya ba mutane labarin irin ɗacin da ya ji ba, domin kuwa shi tuntuni ma ya tafi yana amsa tambayoyi akan abubuwan da ya aikata a lokacin rayuwarsa. A safiyar ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne dai, wato 6 ga watan Mayu, shekara ta 2021, Allah ya yi wa jaruma Khadija Abubakar Mahmud rasuwa.
Ce hakan ya sa na
Khadija ta rasu a garin Jalingo, babban birnin jihar Taraba, da misalin ƙarfe 6 na safe a hannun mahaifiyarta, akan hanyar su ta zuwa asibiti. Cikin alhini, mahaifiyarta ta shaidawa shafin mujallar fim cewa sun ɗauki Khadija sun kai ta wani asibitin kuɗi, amma da zuwansu likitocin asibitin suka ga halin da take ciki, sai suka tura su Federal Medical Center.
Maza na shallake na zam sarki.
Akan hanyar su ta zuwa asibitin da aka tura su ne Allah ya ɗauki ran jarumar, wato ta rasu ne akan hanya kafin su kai ga asibitin. Allahu Akbar.
Sunana a wurin ki ke kaɗai ce.
Marigayiya Khadija dai ta ɗauki tsawon shekara ɗaya tana fama da rashin lafiya. Ta yi fama da wani irin ciwo ne wanda ke ƙone jinin jikinta, wanda ke sawa jini ko leda nawa aka saka mata lokaci kaɗan zai ƙone. A haka dai ta samu lafiya na wasu lokuta, sai kuma daga baya ciwon ya sake dawowa.
Ciki na farin ciki.
Kaɗan daga cikin fina-finan da marigayiyar ta fito a ciki sun haɗa da Rikicin Duniya, Uwar Miji ko Kishiya da kuma Uwar Mijina. To fatan mu a nan shine Allah ya ji kanta da rahama ya sa ƙarshen wahalarta kenan. Amin. Mun samu wannan labari ne daga shafin Fim Magazine Hausa.
Ku danna subscribe a tashar Kundin Shahara. Mun gode.
Ba sai na faɗa ba. Tsarin kiyayi idan har ido ya duba.